Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa zan kawar da matsalar tsaro kafin na sauka daga mulki, a cewar shugaba Buhari. Haka kuma likitoci 'yan Najeriya na zargin ana bautar da su a Birtaniya. Za ku ji cewa Nimet da Nisa sun yi gargaɗin fuskantar ƙalin ambaliyar ruwa a sassan Najeriya. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, an ƙara wa Aung San Suu Kyi ƙarin shekaru 6 a gidan yari. Ɓangaren labarin wasanni, Mbappe na duba yiwuwar barin PSG a wannan kakar. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce yana son ganin ya kawar da duk wata matsalar tsaro da ke addabar ƙasar nan kafin ya sauka daga mulki. Shugaban ya faɗa haka ne a wurin bikin bayar da lambobin girmamawa ga mashahuran mutane da gwamnati ta karrama wanda ya gudana a Abuja. Ya ce yana son ya jaddada alwashin da ya sha a lokacin bikin tunawa da ranar samun 'yancin kai a ƙasar na cewar burinsa shine miƙa shugabannin da za a zaɓa a ƙasar ba tare da wata matsalar rashin tsaro ba. A lokacin bikin karramawar, shugaba Buhari ya kuma tunatar da waɗanda suka samu lambar girmamawar cewar ba an ba su ita ne domin kwalliya ba, sai domin tunatar da su nauyin da ke kansu a matsayin 'yan ƙasa na gari. Wasu likitoci 'yan asalin Najeriya da suka koma aiki da asibitoci masu zaman kansu a Turai sun koka kan yadda ake mayar da su tamkar bayi a Birtaniya. Sakamakon wani bincike da sashen binciken kwakwaf na BBC ya gudanar ya nuna cewa wulakancin da suke sha ya fi wanda suka gani a Najeriya. Rahoton ya ce ɗaya daga cikin likitocin mai suna Augustine Enekwechi, wanda ke aiki a wani asibiti mai zaman kansa mai suna Newfield Health Leeds, ya ce shi ji ma yake kamar asibitin wani kurkuku ne kawai saboda tsabar azabar da yake sha. Ya ce aiki yake yi na tsawon sa'o'i 24 a mako, sannan bai da damar ya ɗan bar harabar asibitin zuwa wani wurin da ke kusa don ya miƙe ƙafa. Ya ce wani sa'in ma yana tsoron cewa gajiya na iya sa ya rasa nutsuwar duba marasa lafiya yadda ya kamata. To sai dai hukumar asibitin ta yi watsi da wannan zargin, tana mai dagewa cewa asibitin na kulawa da walwalar likitocin wanda suna aiki ne bisa tsarin karɓa-karɓa tare da bin dukkanin hanyoyin ganin ba a gajiyar da likita ba. Binciken na BBC ya gano cewa kusan kashi 29 cikin 100 na irin waɗannan likitocin da aka kawo daga ƙasashen waje, musamman ma Najeriya, na ƙorafi irin wannan, kuma kashi 81 cikin 100 daga likitocin da ke ƙorafin sun fito ne daga ƙasa Najeriya. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya wato NIMET ta da takwararta ta NIHSA da ke ƙasa da ke hasashen zubar ruwan sama sun yi gargaɗi kan yiwuwar fuskantar matsananciyar ambaliyar ruwa a jihohin Arewa ta tsakiya da kudu maso yammaci nan da kwanaki kalilan masu zuwa. Hasashen hukumomin biyu na zuwa ne a daidai lokacin da jihohin Benue da Kogi ke tsaka da fuskantar mummunan ambaliyar ruwan da ta haddasa asarar rayukan jama'a da kuma ɗimbin dukiya. Ambaliyar da bayanai ke cewa ita ce mafi muni da ƙasar ta gani tun bayan makamanciyarta a shekara ta 2012. Darakta janar na hukumar NIMET, Farfesa Mansur Bako Matazu, ya ce tun a watan Fabrairun da ya gabata suka yi hasashen samun ambaliyar ruwa a sassan ƙasar, sannan kuma suna tunasar da al'umma halin da ake ciki a sanarwar hasashen yanayin da suke fitarwa a kowane wata. Farfesa Matazu ya ce a shekaru masu zuwa za a samu ruwan sama mai yawan gaske, wanda hakan ke cikin matsalolin sauyin yanayin da ake fuskanta. A damunar bana dai, jihohin Najeriya 29 daga cikin 36 da ke ƙasar ke da su ne suka fuskanci ambaliyar ruwa, wadda kuma ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama da lalata dukiyar miliyoyin nairori, musamman a jihohin Arewa da suka hada da Taraba, Jigawa, Kogi da kuma jihar Kano. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta ce ta soke rijistar mutane miliyan 2.7 waɗanda aka gano sun yi rijistar fiye da sau ɗaya. Shugaban hukumar Farfesa Muhammad Yakub ne ya bayyana hakan a wani taron tattaunawa kan mulkin demokuraɗiyya da ya gudana a birnin Washington na ƙasar Amurka. A cikin bayanin da ya yi, shugaban hukumar ta INEC ya ce nan da watan Nuwamba ne mutane za su iya karɓar sabbin katunan zaɓen nasu. Ya ce yanzu haka ma an kammala haɗa kashi 50 na katunan zaɓen. Sai dai a cewarsa wata babbar matsalar da ke damun hukumar ita ce rashin tsaro a faɗin Najeriya. Ya ce hukumar tana sanya ido kan musamman abubuwan da ke faruwa a arewa maso yammaci da kuma kudu maso gabashin ƙasar. Sai dai a cewarsa hukumar ta INEC ta gana da shugabanni a ɓangaren tsaro na ƙasar waɗanda suka tabbatar mata cewa lamura za su gyaru kafin lokacin zaɓen. A ranar Alhamis ne Majalisar Zartarwar Ƙungiyar ASUU ta ƙasa za ta yanke hukunci na gaba kan yajin aikin watanni 8 inda take yi a taron gaggawar da za ta zauna, duk da cewa za ta iya yiwuwa a ɗage zaman zuwa Juma'a. Haka kuma rassan ƙungiyar za su fara tattaunawa kan yiwuwar ɗage yajin aikin. Rahotanni sun ce wannan ci gaba na zuwa ne bayan zaman su da shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila, wanda ya zama tattaunawa da dama tsakanin ƙungiyar da gwamnatin tarayya. Shugaban lauyoyin ƙungiyar ta ASUU Femi Falana shi ya tabbatar wa manema labarai cewa nan da 'yan kwanaki yajin aikin zai ƙare. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto Muktar Shagari ya bayyana cewa jam'iyyar Labour ta tuntuɓe shi akan ko zai iya wa ɗan takarar shugabancin ƙasar Peter Obi mataimaki. Yayin da yake magana da manema labarai, Shagari ya ce ya ƙi amincewa da tayin domin ya yi imanin cewa Peter Obi ba zai iya samun nasara a zaɓen shekarar 2023 ba. Har yau Shagari ya ce maganar mulkin karɓa-karɓa na shiya wato zoning baya cikin kundin tsarin mulkin ƙasa kuma ba ambato shi a ciki ba. To kuma idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare, wata kotu a Myanmar ta yanke hukuncin ƙarin ɗaurin shekaru 6 a gidan yari ga tsohuwar shugabar gwamnatin Aung San Suu Kyi bayan kama ta da laifin yin rubda ciki da dukiyar al'umma. Ƙarin na wannan sabon wa'adin da aka yi wa hambararriyar shugabar yanzu haka tana da ɗaurin shekaru 26 a kanta bisa laifuka daban-daban da kotu ta kama ta da aikatawa. Hukuncin na ranar Laraba da kotu ta yanke, kotun ta ce an kama ta da laifin karɓar cin hancin maƙudan kuɗi daga hannun wani attajirin ɗan kasuwar ƙasar, sai dai lauyanta da ke kare tsohuwar shugabar ƙasar ya ce za su ɗaukaka ƙara. A Aung San Suu Kyi dai ta kasance a tsare tun bayan da sojoji suka hamɓarar da mulkin ta a shekarar 2021, wanda tun bayan wannan lokacin ƙasar ke fama da ruɗanin siyasa. Da kuma idan muka je ga ɓangaren labarin wasanni, dan wasan gaban Faransa Kylian Mbappe da alama alakarsa da Paris Saint-Germain ta fara taɓarɓarewa yayin da ɗan wasan ke son barin ƙungiyar a lokacin hunturu, inji wani rahoto da Marca ta fitar. Sai dai Real Madrid ba ta tunanin yiwuwar zawarcin sa kamar yadda majiyoyin club ɗin suka shaidawa wata jarida. Real Madrid na ganin Mbappe ya ƙi amincewa da club ɗin sau biyu a rayuwarsa kuma ba su da cikakken tabbacin ko halinsa na iya haifar musu da matsala. Mbappe ya ƙara sabunta kwantiragin sa da PSG ne a watan Mayun da ya gabata. A cewar Marca, PSG ba za ta yarda ta sayar da Mbappe ga wasu ƙungiyoyin ba, musamman ma Real Madrid, wanda hakan ke nufin Liverpool ta kasance tana da ƙarfin gwiwa idan har wannan magana ta zama gaskiya, kuma PSG ta yanke shawarar karɓar tayin ɗan wasan. To wannan rahoto kuma na wasanni shine kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin na sallama da kuka da kuma ta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, har ma da YouTube da kansa a TV. A madadin kwa da kowa musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau Bashir Musa, ni Nasiba Adam Idris na karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kuma kasancewa da tashar Unity TV. Mu ya cikin nazari, bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.